Ya zo.
Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, bari mu tafi a cikin wannan littafi tare da taimakon injiniyan channel YouTube mai suna Manu Bubakar. Tana yiwa nan zuwa ranar Juma'a zai fito daga Libya ya zo a nan ƙasar Nijar. Na kai ne makamu na san littafin ya kankama kuma ya daddafa ko ina, sannan ya isar da saƙonnin da suka cancanta a cikinsa. Amma bari mu ɗora inda muka kwana a jiya a wannan labari. Abin da yake faruwa shine, masu mu yanzu idan kuna tuni, Alhaji Yahaya, wannan matashin yaron wanda ya yi wani tawakkali ga Allah maɗaukakin sarki, wanda kuma ya yadda da ƙaddara, kuma ya yadda da Allah shi yake yin komai. A cikin tasirin rayuwarsa ga abubuwan da yake ci gaba da su a yanzu shine, a kowane lokaci yana bunƙasar da wasu hanyoyin da zai ba da wani taimakonsa ko gudunmuwarsa a cikin mutane. Yin haka ne yasa a ranar suka haɗu da mahaifinsa. A lokacin nan sai yake ca, "Ya kai abbana, abbana, ina godiya da Allah ya yi ni ni ɗanka ne." Mahaifinsa ya zabura ya kame ɗansa ya rungume sa saboda shauƙi da ƙauna. Mahaifiyansa tana tsaye, ita ma bata yi wata wata ba ta iso a wurin, sai yake cewa, "Ɗana, me yasa kake irin wannan kalamai?" Sai ce, "Samun uba na gari lalle kai zai sawa a samu ɗa na gari." Sai yake cewa, "Haka ne, amma dai nasara ce a gare ni, in ji mahaifinsa, a ce na samu ɗa na gari." A lokacin da ya kalli mahaifiyansa, yayin nan shikenan sai take shafa kansa, duk da yanzu shi ma yana da 'ya'ya. Sai take cewa, "Yahaya," ya ce, "Na'am." "Haƙuri da juriyar da ka yi shine ya kai matakin da kake a yanzu. Duk abin da ka ji ya ɓaci, to haƙuri babu." A lokacin da ya ce, "Mama, na gode da irin abubuwan da kuka yi min. A can baya da nake yaro ina ga kamar takurawa ne, amma yanzu na fahimci abin da iyaye suke faɗa ma ɗansu a lokacin da yake ƙarami." Mahaifiyansa ta yi dariya, haƙorinta sun fito a waje, haka babansa. Sai yake cewa, "Kaga yanzu kusan kai ne abin koyi, al'umma kowa so yake gane ka." Sai yake cewa, "Baba, aini ina alfahari da haka, ba don komai ba saboda na tabbatar da cewa duk wanda yake mutumin kirki ne, za ka ga mutane suna ƙaunarsa." A lokacin nan sai mahaifinsa ya ce, "To, yanzu dai ba wata girin girin ba wata mai kura da ta cinci molo." Sai ce, "Baba, wannan karin maganar fa. Yanzu ƙarfi ya kai, tsoro ya ɗebe, Allah ya yi ka mai arziki, kuma gashi girma na tafiya a zuwa matsayin matashi wanda yake da iyali shi. Abin da nake so da kai, ko muna da rayuwa ko ba mu da, da mu da mahaifiyanka, ka ɗauki alƙawarin nan da ka ɗauka a gaban mutum baya, wanda lokacin da ka ɗauke sa Allah yana nan. Kar ka yadda ka yi ƙasa a gwiwa, ka kai matakin haka rasa rayuwarka a haka zai sa wa kai nasara a gobe lahira." A lokacin nan shikenan sai ya ƙara dukunkunewa a cikin jikin mahaifinsa. Sai ce, "Baba, wallahi jina nake kamar ɗan ƙaramin yaro, kamar dai irin yadda kuka saba da yi min ɗin nan, haka nake ji a zuciyata." Sai mahaifinsa yake cewa, "Babu komai." A lokacin nan sai aka ce ana sallama. Mahaifinsa sun rabu da shi, mahaifinsa ya je ya amsa sallama. Akwai wasu dattijawa guda biyu da suka shigo, inda suka gaisa, "Alhaji, wajenka muka zo." Sai ce, "Yawwa, ka san al'amari na Allah sai a hankali. Muna da 'ya'ya da muka aurar suwa, amma yi musu kayan ɗaki abin ya gagara. Ɗan abin da aka kawo ba shi ake tunani ba. Ta ya za a yi su zamna a gidajensu?" Sai shi mahaifin Yahaya yake cewa, "Babu laifi in dai wannan ne." A lokacin nan sai yake cewa, "An kai su ko za a kai?" Ito kowace dai an kai ta a gidan mijinta tun makon jiya, amma abin ne muka jin tsoro kare je ya zama sanadiyar maci aurarrakin nan. A lokacin nan shikenan sai ya ce musu, "Babu laifi, za a baku abin da ya cancanta." Ya ɗauko maƙudan kuɗi inda ya miƙa musu, ya ce kowace a je a saya mata kayan ɗaki a kai mata a gidanta. Sun amsa tare da inda tausasawa da kuma godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Dawowarsa a cikin gida sai yake ce ma ɗansa, ya ce, "Ya ce na'am." Sai ce, "In ka je ka samu abokinka mai suna Alhaji Babayi, sannan da waɗanda kuke shawara da su, ku kafa wani sabon tsari bayan dukkan abubuwan da kuka yi, tunda an murƙushe talauci, sannan an murƙushe yunwa, sannan an murƙushe fatara, ana samun ayyukan yi, yanzu ga wani abu mai muhimmanci." Menene ya ce? Yake tambayar mahaifinsa. Sai yake cewa, "Abin da nake so in ce maka shine, ku haɗa wani kwamiti da ku da malamai, sannan ku yi ƙoƙari ku aika wata wasiƙa a cancance.
Wadda za ta kai har ga tsari na gwamnati. Wannan kuma gwamnati zai ba da dama shi ma ya isar da wannan saƙonni a wajen sarakuna. Sarakuna su isar da wannan saƙonni a wurin talakawansu. Sai ke ce, "Baba, menene wanga abin? Ya aka yi ko muka mance da shi?" Sai ce, "E, ba kun tuna shi ba." Sai yake cewa akwai samari irin ku birjik suna nan suna son aure, amma fa abin auren ya gagara. Sai yake cewa ko da akwai shi ba zai isa ba. Sun samu aikin yi a yanzu, abin da ya rage shine aure. Lalle fa mun sani wanda duk yake da aikin yi to yin aure gare sa daidai ne. Ba dole ba ne a ce baka da abin yi, babu abin da za ka iya yi kuma ka gaggaɓo mata. Babu laifi idan ka yi, amma ka sani fa nauyi ya rataye a kanka ne na ciyar da ita. Abin da nake so shine ku isar da wannan ƙoƙarin a cikin al'umma. Akwai waɗansu iyaye ne, ‘ya'yansu ba su da halin da za su iya musu kayan ɗaki. Daga abin da nun lura cikin auraraki akwai abubuwan da suke kashe aure daban-daban. Wata idan aka aure ta, da an kai ta gidanta sai a fara gora mata ba a kawo mata komai ba. A ƙarshe dai sai kaga an fara samun matsala da ita da mai gidanta. Wata kuma an aure ta tana yiwa komin ma ba a kai ba saboda babu shi. Sannan kuma ko ba a yi mata abin da zai iya ba da dama ba ita ma ta ji daɗin zama a gidanta. Ba kowane namiji yake da lissafi ba. Maimakon ya san da cewa mata ya aura ba kaya ba, amma mutane abin da suke tunani wai ba a kawo musu kayan ɗaki ba. Wai har ka ji ango na faɗin ba a kawo masa jikkarsa ba wadda ake sa masa kayan sallah. Wannan tunani in dai shi za mu yi, ba za mu taɓa raya aurarrakinmu ba, sai dai mu yi ta halaka su ko kuma mu kashe su. Shin kun manta a tsari na musulunci, shin namiji in dai ya auri mace, macen ce ake ɗauka a bashi? Abin da aka sani shine a bata tukunya da abin da yake maburkaki ko muciya ko kuma tabarma ko kuma wani abu mai kama da haka, abin da ya danganci shimfiɗa. Wa ce maka kaya ne ake kwasowa a kawo ma ango ko kuma a kawo mata? Sannan ku sani su tsari irin na Larabawa, namiji shi yake ma matarsa kayan ɗaki, amma mu sai dai mun samu sauyi. Muna azabtar da iyaye sosai, musamman uwaye mata, waɗanda suke ɗaukan basussuka saboda su yi kayan ɗaki don 'yarsu, duk da auren da aka yi bai wuce jika 150 ba ko kuma 200. Me kake so a kawo? Yanzu ma babu matalama wadda bata wuce wannan kuɗin ba. Yalla, yaushe za mu yi tunani ne mu gyara tsari irin na rayuwarmu wanda zai sa wa aurarrakinmu su zama suna da kima? Idan cikin aure akwai ana lissafi da irin waɗanga abubuwa, ba ana lissafi ba ne mata na aura mata aka bani, ba ana lissafi ba ne miji na aura miji na nawa, ba ana lissafi ba ne za mu raya wannan auren kamar yadda Allah ya ce a cikin littafinsa, to an yi ɓanna. Shi yasa muka ce muku a ƙasar Malaysia ita ce ƙasar da ta yi fintinkau a ƙasashen duniya, wadda ita ce ba a samun yawan mutuwa aure a can a ƙididdiga. Saboda me? Saboda duk lokacin da aka samu mutane suka kai matakin ka zama samari ko kin zama budurwa, akwai makarantu muka ce waɗanda aka yi. A cikin wannan makarantun za ki zo ko za ka zo, sannan ka rubuta, akwai kuɗin biyan da rubutawan, sannan ka koyi menene auren takwana. Nan ne za a baka certificate, takardar da take baka cewa ka san menene aure, takardar da za a baki kin san menene aure. Faɗa min, ka tara samari 10, ka tara mace 10, ka tambaye su menene aure. A za a yi aure ne a je a kwanta kawai a aihu. Na san dai shine za su faɗa. Faɗa min wane ne yake iya ce maka menene aure? Ta ya za a samu wannan badakalar ta ƙare? Dole sai an samu masu ƙarfi, masu hannu da shuni, tare da kuma yawun gwamnati. Idan muka ɗauki Malaysia, akwai ƙasashe da suka ɗauki, yanzu haka ƙasar Turkiyya ta sa wannan sashe tana irin wannan ayyukan. Da kuma in ka ɗauki wurare daban-daban, da a baya a ƙasar Indiya aure na saurin mutuwa, amma da suka ɗauki irin wannan sashen su ma yanzu suna nan suna samun ci gaba. Masu mu, aure baya yiwuwa haka kawai kara zube. Da an ce aure, yanzu ku diba wannan ɗan kwana 10 da aka bada, aure ɗari nawa aka yi ko dubu nawa aka yi. To amma abin mamaki, ka tambayi ma'auracin Menene auren? Ka tambayi ma'auraciyar menene auren. Shi yasa ni ce ƙasar Malaysia, kana zauwa neman mata sai a ce ina takardarka, da ka ba da a ce eh, wannan ya san aure, sai a aurar maka mata. Ba mu mun ce tilas sai an yi haka ba, amma domin Allah ya kamata duk da ƙoƙarin da malaman nan suke yi na yau da kullum, to ya kamata a sanya tsari, saboda musulunci tsari ne. Masu sauraron mu, mun san a can shekarun baya ko lokacin manzon Allah ba ai ba, amma su sun san menene auren ai, shi yasa. To mu fa yanzu menene muka ɗauki auren? Zan yi aure don mu kwanta da matata, zan yi aure don sanyi ya ishe ni, zan yi aure don ka in kwana ni kaɗai, gwamnati ya ishe ni. Shine yawan maganganun da kake ji ko dai a TikTok ko a WhatsApp ko kuma a Facebook. Ina maganan da Allah ya faɗa a cikin littafinsa, maganan aure? Ina maganar da manzon Allah ya yi akan maganan aure? Ina tasirin malamai da suka ba da akan maganan aure? Ina yake? Masu mu, wannan sharfin da muke faɗa amfani gare shi a cikin mu, shi yasa muke faɗarsa, don ku san da wasu ƙasashe sun yi nisa. Ko kun sani? A cikin wannan labari, masu sauraron mu, shine a lokacin da suka ƙare wannan fira da ɗan shi, ku kaddara fira ce suke yi da ɗansa haka. Ɗansa ya ce, "I baba, wannan gaskiya ne." A lokacin nan shikenan sai suka rabu da ɗan shi. Ɗansa Yahaya bayan kwana 2 sun haɗu da abokinsa wanda kowace rana ta Allah suna haɗuwa inda suna garin ba tare da wani yayi balaguro ba. A lokacin da suka zamna sai ya ce masa shawara, ya ba sa labari. A lokacin nan sai shi wanda aka ce masa Alhaji Babaye ya ce, "Kwarai, wannan shawara ta yi kuma na ji daɗinta. To yanzu ya za mu yi?" Sai ce akwai hukuma ta tsarin a tafiyar da Islam a ƙasar nan, mu je mu same su. A lokacin nan shikenan suka je suka sami shugaban malamai, suka zamna da shi, suka tattauna. A lokacin nan sai suka yi wani ƙaramin kwamiti, sai suka rubuta wata wasiƙa, sai suka isar da ita a ofishin minista babba. A lokacin nan shikenan jim kaɗan, saboda irin ƙwarewarsu da tunaninsu da zaƙulo wasu abubuwa a cikin ƙasa na ci gaba, nan da nan aka amince musu. Sai aka yi wani zama bayan an samu watanni guda. Zaman da aka yi, daga ciki an rattaba hannu akan wasu takardu da rattaba su, kuma inda za a wallafa su da isar da wasu saƙonni a cikin al'umma. A lokacin nan shikenan, a ƙarshe shikenan Alhaji Yahaya da shi Alhaji Babaye su ne suka ɗauki nauyin gina waɗannan makarantu a cikin ƙasarsu. Kowace jiha za su gina wannan makarantu daga 1 har zuwa 10. A lokacin nan shikenan, masu sauraron mu, a wannan littafi abin da yake faruwa shine Umma tana zame tare da 'ya'yanta inda suka zo a gurinta, tana koya musu karatun littafin Allah Alƙur'ani, saboda mahaifiyarsa hafiza ce ta Alƙur'ani. A lokacin nan shikenan suna amsa sosai kuma suna ɗauka. 'Yan tagwaye ne ta samu. Tana ɗauke da juna biyu. Hajiya ce ta taso sai take cewa, "Ah, malama, ana nan ana ba da darasi?" Sai ta ce, "Ki dinga hutawa, kin ga cikinki ya girma." A lokacin nan shikenan ta ji nauyi da kunya. Wace ce take mata magana? Ita ce mai suna Goggo. Sai Goggo take cewa, "Ina ƙaunar ku, ina alfahari da ku. Ko raya ni, rayuwata ta yi kyau a cikin wannan duniya." A lokacin nan Umma ta soke kanta ta ce, "Goggo, me yasa kike faɗar wannan shekara da shekaru, amma har yanzu baki bar wannan maganar ba?" Sai take cewa, "Ashe ko ɗan kunya wanda ya san kunya na mance an yi masa alheri a rayuwarsa? A'a, aini ina fatan Allah ya kashe ni a cikin hannunku." Sai take cewa, "Haka ne, amma dai a wata rana mama, kin san dai a wata rana duk yadda aka yi ya kamata a ce ai kin tafi a wajen mai suna Nana ko?" Sai take cewa, "Me zan yi auren Nana? Ai ni in kika ganni kaina aka yi, ba ni na kai kaina ba. Kar ki sa wannan maganar kuma shi Alhaji Yahaya ya ji ta, kin san safa." Sai take cewa, "Shikenan, mu wuce wannan maganar." Yanzu ita wannan yarinya mai suna cewa da Nana tana ci gaba da zama tare da mai gidanta. Allah da ikonsa ya sa a wannan lokaci Da suke zaune a gidansu sai take cewa, "Ya kai mai gidana, ina godiya da zamantakewar da muke yi tare da ni da kai." Sai ce, "Meye na godiya? Kowane lokaci sai ki ce kin gode min. Ba na faɗa miki ba tun a wani lokaci?" Ta ce, "To, me zan yi idan mace bata gode ma mijinta ba?" Sai yake cewa, "Haka ne, amma dai ba wani matsala ko?" Ta ce, "Ko kusa, rayuwata yanzu ni gane rayuwa, yanzu kuma ni gane jin daɗi na rayuwa." A lokacin nan sai ce, "To ya isa, na san ki yanzu kina kai mu can baya kuma ki ɓata mana lissafi." Ta ce, "Haka ne, ka yi haƙuri." A cikin wannan littafi ma mu mai suna Saƙon Gobe. Abba shine jikan wata tsohuwa, idan kuna tune, ɗan wadda aka ce mata mai suna James Baby. Yanzu yana aiki, kuma da yake aiki a cikin kamfanunnukan da aka ƙirƙira a ciki yake aiki. A lokacin nan shikenan ya tashi daga wurin aiki inda ya ɗauki babur ɗinsa don zuwa gida. A lokacin nan shikenan akan hanya sai ya tsaya don yin sayayya. A lokacin da ya yi sayayya ya tafi da ita a gida, yana zuwa shikenan yake cewa, "Kaka, kaka." Ta ce, "Wayyo, wai kai in ka shigo sai ihu." Ya ce, "Ƙarfi ne gare ni." Ta ce, "Zancen banza, kana da ƙarfi shine baka je ka shiga kokowa ba?" Sai yake cewa, "Haba dai, ai in ma za a yi da ni da ke za a yi." Ta ce, "Sai ka kakkarya ni." A lokacin nan sai ce, "To ga naki." Ya ba ta leda sai ya wuce har a cikin gidansu, inda a nan ne suke da zama a cikin gidan kakar, saboda ruwa sun ƙare musu tun wani lokaci muka ce muku shi wa mahaifinsa. A lokacin da ya zo, babansa yana bisa kujera, saboda ya sai masa wata kujera wadda yake iya zama. Sai ce, "Ah, Abba, kai ne tafi yanzu?" Ya ce, "Ni ne baba, sannu, ya ƙarfin jiki?" Sai ce, "Da dama, ina takawa." Sai ce, "To mu da likita idan Allah ya kai mu jibi banda gobe ne." Sai ce, "To shikenan, ina mama?" Tana nan ɗaki. Yana shiga sai gurfana a gabanta, ba ta da kafafuwa, baiwar Allah. Sai ce, "Mama, sannu, ya dai?" Ta ce, "Lafiya kalau." A lokacin nan sai ke cewa, "Dan Allah ya haƙuri, ba takurawa ba ce, zaman ki gida ina ganin dai yafi. Kiraya aurenki a yanzu, duk da abubuwan da suka faru a baya kuskure ne." A lokacin nan ta kalli ɗanta, ta ɗauki hannu ta ɗora masa a kai, ta ce, "Abba, mun san kayi ƙiyayya da mu, amma yanzu mun ga kana nuna mana ƙauna." Sai yake cewa, "Ba wani ɗa'ai, duk ƙiyayyarsa ba ta zuwa ko ina, uwayensa su ne shi, son ku nake yi a cikin zuciyata." A lokacin nan sai take cewa, "Gaskiya ne." Sai yake cewa, "Amma don Allah, kamar yadda ni ce can baya, kara ƙara fita wani yawon bara. Daga yanzu nauyi ya rataya a kaina na ɗaukar nauyin iyayena. Allah ya yarda ina da aikin yi, ina da albashi mai tsoka, da haka mama ina iya yin komai. Kuma ina so ga raina Allah ya bani ikon in ɗauki ɗawainiyar ku har iya ƙarshen rayuwarmu." Mahaifiyansa ta yi ƙoƙari tamkar ta tashi tsaye, ya kama hannuwanta sai ta yi tsaye a kan gwiwarta. A lokacin nan shikenan ya gurfana shi ma daidaita kusan tsawo da ita. Sai take cewa, "Abba, ka yi haƙuri don Allah." Sai yake cewa, "Mama, wallahi babu komi, komi ya wuce, yanzu abin da yake gabana ku ne." A lokacin nan ta ce, "Allah sarki." Ya ce, "To ga wannan." A lokacin nan sai take cewa, "Menene wannan?" "Kayayyaki ne da na siyo muku ku da baba, wannan kuma nama ne a ciki, a yi abinci." A lokacin nan shikenan ya hidda kuɗaɗe ya miƙa ma mahaifiyarsa. Ya fita. A lokacin nan shikenan sai ake kiransa a waya. Wa yake kiransa? Ɗaya daga cikin wasu abokana aikinsa ne. Sai yake cewa, "Wai Abba, me yasa ne baka kai mama da baba su shiga cikin wannan aiki ba wanda guragu suke yi?" Sai ce, "I, na sama musu aikin yi, ba ma sai sun tafi ba." Sai ce, "To shikenan." Sai suka aje waya. Bayan an sallami ita wannan mata da ita da ‘yarta wadda aka ce mata Falmata, lokacin da aka sallame ta bayan shekarunsu da suka yi a gidan yari, kowace ɗanta yana nan yari, amma an kama su saboda gyaran hali bisa irin kuskuren tuntuɓan baki da kuma anniya da niyyar da suka ɗauka. Yanzu a lokacin da suka dawo a gida, Fanta ce ta zo inda suka zauna. Sai ita Fanta take cewa, "Mama." Ta ce, "Na'am." "Kun ga dai abin da ya faru yanzu, gashi kuma don Allah." Sai take cewa, "Ke dai ki bari Fanta, Ni yanzu ban san yadda zan yi in fita a cikin ɗakin gaba. Ashe duk an ce mai kwaɗai bai mutuwa sai ya yi kumya. Ashe wannan gaskiya ne. Kullum ina jin wannan magana ina ɗauka tamkar wasa, amma yanzu na gane. Lalle za mu gyara halinmu ga abin da ya faru gare mu. Ni kin san yanzu ƙudurina shine, ina Falmata take? Ta ce ga ta nan. Ni so nake yi mu tafi har a wurin yaron nan cewa da mai suna Alhaji Babaye, mu nemi shi gafara don bai san abin da muka yi ba. Allah ne ya kama mu ya hana mu cutar da shi, da haka mu je mu neme sa afuwa. Sai Fanta ta ce ina goyon bayan haka, saboda yin haka shi kaɗai ne sauƙi a rayuwa. Kuma kin san wani abu, mutum ne mai sauƙi, gashi kuma Allah ya yi masa sauƙaƙƙar zuciya, zai yafe nan da nan. Kuma ku diba yadda ake taimakawa a garin nan, su wane dukkansu su ne. Yanzu haka ma na ji wani sabon labari kwanan nan ana sanarwa da kuma tattaunawa a gidajen radiyon ne irin yadda ake yi. Kun san menene? Kina ji fa, an sauƙaƙe kuɗin aure masu tsadar gaske, sannan kuma an kafa wasu makarantu na sanin rayuwar aure. Sannan bayan haka, duk wanda ta yi aure ko wanda ya yi aure, in dai za su zo su zauna ne miji da mata, akwai wani abu da suke samu wanda zai amfane su. Menene wannan abin? Za a ɗauke su aikin yi. Amma mijin ne bai da aiki, za a ɗauke su aiki. In ma matar tana da buƙatar aiki, akwai aiki irin na mata. Wannan ya sa lokacin nan sai ita uwar Falmata take cewa, ko? Ta ce ƙwarai. Ashe baya gare mu komi ya kankama. Ce dai bari, yanzu a garin nan komi arha ne, komi sauƙi, duk abin da za ka ci ba ya da tsada, saboda a ƙasar nan ake noma, a ƙasar nan ake saidawa. Masu wannan littafi yake tafiya mai suna Saƙon Gobe. Yanzu abin da yake faruwa a cikin wannan janibin littafin shine, a lokacin da haka ta kasance, yanzu wata rana Alhaji Babaye da Alhaji Yahaya ba su rabuwa, kowane lokaci suna tare, bacci kawai yake raba su, sai da ake ɗaukan su tamkar ma 'yan tawaye. Ɗabi'unsu suka zamo guda, tausayinsu da jin ƙai da kuma sanin ya kamata. Suna da dattijawa waɗanda suke tallafa musu ta magana ko kuma jan hankali. Akwai Alhaji Karaɗe daga cikin mutanen da Allah ya masa arziki ta hanyar matarsa idan kuna tuni. Yalla, shin ko kun fahimci wannan littafi daga farkonsa har zuwa ƙarshe a yanzu? Bar mu shiga a daga ɓangaren ita wadda aka ce mata mai suna James Baby. Bayan ta ƙare abinci wadatacce tare da naman rago, a lokacin da suke cin abinci, sai ta tuna da lokacin da suke jin daɗi tare da mai gidanta. Mai gidanta ne yake cewa, Allah sarki, ban yi tunani ba za ni sake cin wani abinci mai daɗi irin haka. Lalle, abin da ya faru gare mu horo ne. A lokacin nan sai take cewa, gaskiya ne. Ka san ni yanzu abin da nake tsoro? Sai ya ce, menene? Haɗuwata da Allah na mai girma da ɗaukaka. Sai yake cewa, menene ya kamata mu yi yanzu? Sai take cewa, kamar me fa? Mu yi abin da ɗanmu ya faɗa. Menene ɗansu ya faɗa? Su yafe ma junansu. Don ɗaya daga cikinsu, in kowa bai gafarta ma wani ba, akwai matsala mai ƙarfi. A wannan ya sanya sai yake cewa, to in ko haka ne, ba za mu yi wannan abin ba sai a gabansa. Yanzu a cikin wannan labari masu sauraronmu na wannan littafi shine, Gwaggo tana cikin gida sai ta fito. Tana fitowa tana janye da 'yan tagwaye, Asan da Usaina. A lokacin nan shikenan sai suna hira da ita. Kaka, ina ne za mu tafi a yanzu? Za mu je yawo mana tsakanin ni da ku. Sai take cewa, ko me kuka ce ne? A'a, ai duk abin da kika ce, kaka, mu shirye muke, mu je mana. A lokacin nan sai suka fito bakin gida. Mai gadi yake ce, Hajiya, za ku yi nisa ne? Ta ce, a'a, za mu yi tafiya ne daga nan ƙarshen waga katanga zuwa dawowa a nan. Ina so in sha iska a waje, duk da ba iskan abbabu a ciki ba, ni ma in buɗe idanuna in ga abin da yake wucewa. A lokacin nan sai take cewa, mai gadi, shin waɗanga gidajen fa na wane ne? Sai yake cewa, a'a, kaka, Baki san ko nawa ne ba? Ai daga wannan wurin zuwa can duk gidajen shi Alhaji Yahaya ne. Ta ce, Allah sarki, duk yaushe aka yi wannan gine-gine? Ya ce, lokacin da kike cikin gida da ba kya fitowa. To meye a cikinsu? Waɗansu sana'antu ne, waɗansu kuma an yi su ne don mutane su shiga. A lokacin nan ta ce, Allah sarki, ɗan albarka. A zamanin nan sai ya ce, baki ma sani ba, da kin ji abin da ake faɗa a cikin gari a kansa, ai da kin ƙara wannan kalma da kika faɗa a yanzu. Sai take cewa, zaune nake a cikin gida, ko ina sallah, ko ina tsaye, ko ina wani abu, kullum addu'a ta ina yin ta ne a kansa. Sai yake cewa, ki ƙara addu'a, don Allah ya yi musu wata ɗaukaka a yanzu, wadda kuma za su taimakawa a cikin sashi na addinin Islam. Duk taimakon da suka yi a baya, taimako ne akan addini, saboda duk wanda ka ba wani aiki, ka taimake sa, saboda idan ka ba sa aiki, kaga ba zai samu ya zauna zaman banza ba, kuma zai yi ɓanna ba, zai ci halaliyarsa. Cin halaliya na sawa ƙasa ta yi arziki, cin haram na sawa ƙasa ta talauci. Kun san menene? Ku tambayi malamai ku ji. Idan mutane suka tsaya suka yi yawan cin haram, shine kawai ake mamayewa, to shikenan ƙasa kullum sai ta talaucewa. Amma mutane ba su gane haka. Wani in ana magana sai ce, to ba ga wasu can sun yi kuɗi ba duk da ba musulmi ba ne? Shi maganar Allah da kake so ka sauya ta ba haka ba ne. Shi Allah ai ya san waɗanda ba sa son shi, amma yake ɗaukar dukiya ya ba su. A waɗanda ma suke cin haram ɗin, ai Allah ya sani, amma yake ba su dukiya. Amma ka san menene? Ana magana da musulmi wanda yake mumini. Idan Allah yana magana a cikin Alƙur'ani akan wani abu, akan mutum, to ka ɗauki kai mumini ne, da kai ake. Kar ka yi amfani da wata dama na ganin wani dan ba kaza ba, me yasa shi bai talauce ba? Kowane lokaci malamai na inkiya suna hannunka mai sanda, amma mun ƙi fahimta. Duk lokacin da mutane suka ce su musulmi ne, kuma suka yadda da ai yadda suke cin haram ɗinsu ko yadda suke sarrafa shi, dole su zama talakawa. Amma idan kana so ka fahimci wannan magana, ka nemi malaman fiƙihu. A wannan labari ma usara na wannan littafi shine yanzu ni'ima take ƙara tabbata a gare su. Idan damana ta zo, Allah yake sabkar da ruwan sama masu inganci waɗanda suke hiddo da tsiron abinci. Idan ruwan suka ƙare, ake samun yin noma irin na zamani kuma a samu amfanin da ake so. Kar ku manta, a cikin labarin mun faɗi ƙasar ta zo cikin lambobi na farko akan yadda aka sarrafa irin cibiyar kasuwanci ko kuma taron kasuwancin duniya. Lokacin nan sai yake cewa, kin san menene hajiya? Sai ta ce, menene? Kin san da yanzu ana yin aure ne a cikin tsari da doka da oda yadda musulunci ya yi tanadi? Ta ce, to, idan ko haka ne, lalle za a rasa gwabraye maza da mata. Kuma sannan auraraki za su yi sauƙin mutuwa, saboda yadda aure yake mutuwa a cikin lafazi guda sai ka ji an ce wai an saki mata har sau uku. Abin mamaki, menene ya kawo irin dukkan irin waɗannan abubuwa? Saboda rashin sanin menene auren. Yanzu a lokacin da hajiya ta ji haka, ta ji wani irin daɗi, sai take cewa yana zauwa lalle sai na yi masa godiya akan wannan magana. Na daɗe ina jiran irin wannan rana, in ji an ce ga wanda ya kawo gudunmuwa a tallafi akan maganan auratayya. ‘Ya'yanmu, jikokinmu, ƙannenmu suna nan a zube suna son aure. Wasu sun yi auren ya mutu, wata ta yi har sau biyu, wata har sau uku, amma abin ya gagara. Wata kuma tun da take bata taɓa yi ba, amma tana son aure. Wani yana nan yana son auren, shi ma baya da hali, ko kuma yana jin tsoron in an yi auren ya mutu. Masu sauraronmu, a cikin wannan littafi mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa. Alhaji Ibrahim shine wanda yake wakili na wannan gida. A ran nan shikenan sai hajiya ta tashi tare da Alhaji Yahaya suka shiga mota. Tare da Alhaji Babaye suka tafi saboda sun ɗauke ta uwa ce uwarsu su kaɗai. A lokacin da suka zo a wajen Alhaji Ibrahim, da suka sauka suka gaisa, "Hajiya, ke ce ki zo?" Ta ce, "Tun da aka yi gidan nan ban taɓa zauwa ba sai yau, da haka ne aka mai da gidan nan?"
Yi hajiya, haka ne. A lokacin nan sai take cewa, haka ne, na ji daɗi sosai, ban san yadda zan iya ce muku ba. A lokacin nan shikenan sai ya hiddo takarda, shi wanda aka ce masa Alhaji Ibrahim, wanda yake mai tsaro a wannan wuri, mai kula da kuma jadawalin tsarin kuɗin gidan nan. Sai ga wasu miliyoyin da sun yi yawa sosai waɗanda ake ta amsa don wannan haya. A lokacin nan shikenan, yanzu lokacin da aka ce hajiya ga abin da aka samu a cikin wannan gidan, sai take cewa, me zan yi da kuɗi? Ya aka yi duka waɗannan kuɗin? To ai zufanki ne, saboda naki ne, baki da kowa sai ‘yarki. Ta ce, kar ka kamun wannan magana, ba ni da kowa sai ku. To don haka wannan kuɗin ku je a yi amfani da su, a sanya su cikin wata gudunmuwa wanda ya shafi addini Islam. A lokacin nan sai suka ce, haba kaka, ke fa dattijuwa ce, mu ya kamata mu yi komai. Sai take cewa, ai ni ma ina son lada. Sannan daga yanzu wannan gidan nawa a bashi a mutanen da suke ciki ba tare da sun biya ko dala ba. A lokacin nan suka ce, alhamdulillah, in ko haka ne mun ji daɗi, ba mu iya yanke hukuncin yin haka, amma tun da kin faɗi haka mun gode. Saboda duk gidajen da suka yi su daga 'yan uwa ne sai mara ƙarfi. Ba a cewa babu na haya, akwai na haya irin wanda wata ONG ta ɗauka ko wasu kamfaninnika ko wasu masu hali wanda za su ɗauki gidaje akwai. Amma irin gidaje da aka yi wannan shiga ka kwanta da aka ce masa ciki da falo, an zuba mutane dubbai waɗanda aka ba su wurin bacci don dai su zo su kwanta tare da su da iyalinsu. Masu sauraronmu, ku sani da duniya akwai tsari, da ɗan adam bai rasa wurin bacci ba, ina nufin mi da bai rasa gidan kwana da shi da iyalinsa wanda yake mallakinsa. Akwai ƙasashe da dama da suke da irin wannan tsari ko projet. Tsarin nan mu ne ya kamata a ce musulmi muna da shi, wanda Allah ya fore ƙasa ga ta nan mai faɗi, Allah ya fore mana fili mai yawa. Amma ta ya aka yi talaka ya rasa gidan da zai iya shiga da shi da iyalinsa? Wannan shine abin da ya kamata ka tambayi kanka. Ta ya ne aka karantar da abin kuma aka takure shi har mutum ya rasa gidan da zai yi da shi da iyalinsa su zauna? Ashe wannan tunani ne ya kamata a ce mu mun yi? Abin da ya faru shine, daga cikin irin tsarin da Alhaji Yahaya da Alhaji Babaye da Alhaji Karaɗe suka shimfiɗa a cikin jaddawalinsu na masu kuɗi, sai da ya kai a yadda suke juyawa tare da su da tafiyarsu da tsari na gwamnati da hukuma, sai da ya kai kowane talaka ya kai inda yana samun gidan da zai iya yi wanda zai zamna da shi da iyalinsa, gidan da aka ce masa ciki da falo, 200 mètres carrés misali. Talaka nawa ne yake nan, miliyan nawa ne, ko mutum dubu nawa ne wanda bai da wannan ɗin? Amma akwai filallakin gasu nan. Wace hanya ce aka hiddo ma mutane wanda za su iya samun wannan yadda za su yi su ma su fita cikin labarin haya? Amma ka diba yadda ake tsaurara abu, sai kuma ƙarfafa sa ake, sai haya tana ta ƙarni, sannan tana ta ƙaruwa, mutane kuma suna ta wahala. Sai ka yi aiki shekara 40 kana aiki, ka ƙare ne akan biyan haya. Yalla, yaushe ne tsari irin na hukuma ko tsari irin na masu hannu da shuni yadda za su tattaunawa da gwamnati don fiddo da wani irin tsari yadda talaka zai iya samun gida ya zauna da shi da iyalinsa? Masu sauraronmu, wallahi komai ana iya yi, duk abin da ka ji an ce ba a iya yi ba ainihin yinsa ba ne. Ku diba ku gani, yanzu mutum nawa yake da miliyar, miliyar? To mutum nawa yake da miliyar 10? Mutum nawa yake da miliyar kaza? Kai na nake tambaya ko ke nake tambaya? Sannan miliyar 1 gida nawa yake yi irin da ciki da falo 200 mètres carrés? Masu sauraronmu, idan mun yi niyyar mu taimaki kanmu, za mu iya taimakon kanmu. Idan kuma ba mu yi niyya ba, Za mu tafi a haka ko mu koma ma Allah. A lokacin da shikenan suka yi wannan fira, masu sauraronmu, suka dawo, Hajiya sai take cewa, "Babaye, Yahaya, ku ɗauki wani abu daga ciki." Sai suka ce, "Duk da haka wannan kuɗi naki ne, mun yadda za mu tsakuri wani abu daga ciki wanda za mu sakawa." Sai take cewa shikenan. A lokacin nan shikenan suka dawo da ita, suka zo ana taririyarta yadda ka san ana kamar ana tsaron mai abu, haka suke taririyar wannan dattijuwa. Ba mahaifiyansu ba ce, ni ce. Yadda ta haifa in kuna tuni, ita ce ta yi ma uwarta jifar matattar mussa, amma yau ga uwarta ana tattalinta saboda ta haɗu da 'ya'yan kirki. A cikin wannan magana, masu sauraronmu, a ran nan Hajiya Umma tana magana tare da ita da Gwaggo. Sai ita Gwaggo take cewa, "To, ba kin ga duniyar ba gata? Gashi kullum sai jaje take yi. Tun da take bata taɓa ko ɓatan wata ba." Wace ce? Ita ce mai suna Nana. Allah ya hana mata ta aifu a yanzu, ba mu sani ba littafin in zai kai can, amma tana nan a zamne gidanta. Ko me yasa haka? Shi Allah shi ya san abin da yi. Yanzu tana son ta haifu ta ga ɗanta ko ɗiyarta, amma abin ya gagara. Yanzu kowane lokaci kuka take yi. Ko kun sani irin sababilwar da muke yi tana iya kai mutum a haka nan? Musamman a ce ya mace wadda ta yi farauta ta ƙare, a lokacin nan ta dawo. A lokacin neman aifuwa kuma zai zama wani aiki. A wannan littafi, masu sauraronmu, mai suna Saƙon Gobe shine yanzu abin da yake faruwa, kwana tashi aka ce kwana nesa, shekaru na tafiya. Wata rana sai ga mai suna Abba. A lokacin da Abba ya zo, sai ke cewa, "Kaka." Ta ce, "Na'am." "Taso mu tai." Ya ce, "Ina za mu tafi?" Ta ce, "Ke dai ki taso, ce gardama gare ki." Ta taso, sai ya buɗe mata ƙofar mota. Sai ta ce, "Ni dai kar a yi min mugun tuƙi." Ya ce, "Yau nake tuƙi?" Yanzu gashi Abba har ya kai yana da mota. A lokacin ya ɗauke ta, sai da ya yi nisa da ita, kamar a ce daga gidan da suke zuwa inda ya tafi ya kai kamar tazarar kilomita 100, ana ce ba kilomita ba, metar 500 zuwa 600, bai kai kilo 1 ba. A lokacin nan shikenan sai ya tsaya, yana tsaya ga ma'aikata. A lokacin nan shikenan sai ta ce, "Menene?" Ya ce, "Gini ne." Ya ce, "Wannan ginin shine nake ma baba da mama. Ina so su zauna nan su yi rayuwarsu har rayuwarsu in ta ƙare." A lokacin nan ta kame jikanta ta dukunkune sa, ma'aikata suna kallo. Sai take cewa, "Abba, ka yi mini abin da nake so a rayuwata." Sai ce, "Mama, babu komai. Ai uwa uwa ce, uba shi ma uba ne. Yanzu wannan ginin naka ne?" Ce, "Nasu ne, ba nawa ba ne. Ni dai yi na ni kai saboda ni ɗansu ne. Idan Allah ya kore min a gaba za ni nawa." A lokacin nan sai yake cewa, "Shikenan, shikenan." Take ce masa, "Na gode maka, na ji daɗi. Ka faɗa musu?" Ya ce, "A'a, na faɗa miki ne ki." A lokacin nan sai ta ce, "Gini ai ya ƙare." Sai ce, "Eh, shafe-shafe ne ake yi. Nan da sati 2 ina tsammani za su tare a ciki." Ta ce, "Tabɗi can." A lokacin nan shikenan suka dawo a gida. Yanzu a wata rana, masu sauraronmu, mai suna Falmata tana zaune tana ɗinki a cikin gida. Maɗinkiya ce, ta iya ɗinkin tela duk da shegantakar da ta yi a baya. A lokacin nan shikenan mahaifiyanta sai take cewa, "Falmata." Falmata ta ce, "Na'am, yaya?" Ta ce, "Bari mama, Allah ya taimake mu, mun samu wani aiki da aka bamu. An bamu wata kwantara ta wani inifam ta wata makaranta." A lokacin nan shikenan, lokacin da aka kawo musu wannan inifam, an ba su aiki ne na miliyoyi. Ita wa? Ita wannan maɗinkiya ta iya ɗinki na mata. Na 'yan mata aka bata na makarantu. A lokacin nan shikenan, yanzu sai uwarta ta yi zamme, sai take cewa, "Mama, lafiya?" Ta ce, "Aikin banza, da tun da farko haka muka yi, da ashe da mun yi nisa." Sai take cewa, "Kin san abin da nake tunawa? A bara waccan da muka je a wurinsu, Lokacin da muka neme sa gafara, kai tsaye ya yafe muna. Ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Kuma sannan a ce yau shi ne ya tallafa miki da kayan aiki har da wurin yin sana'a? Lalle kam, lalle mun yi asara. Sai take cewa, mama, wannan maganar da kike yi ki batta. Asarar da muka yi, yanzu ma ba gashi Allah ya taimake mu ba? Sai take cewa, da a ce wancan lokaci baki rabu da shi lokacin da ya samu taɓin hankali. Ta ce, haba mama, ya za ki cakula min labari? A zamanin da abin ya faru, ba ke ce kika yi ruwa kika yi tsaki ba, kika ce sai na rabu da shi? In ji mahaifiyan. Ta ce shi kenan, mu bar maganan. Ta ce da dai ya fi, saboda wannan magana in mun koma a kanta, za mu tada ma kanmu wani tsofan ciwon da ya shuɗe. Yanzu Allah ya taimake mu, gashi ina da aikin yi, kuma ina tsammani. Sai ta ce, tsammanin me? Kar a ce dai wannan shashashan da nake gani. Ta ce, mama, yanzu namiji babu shashasha. Sai take cewa, me yasa? To in dai ka samu wanda zai aje ka, miji, kuma ya ba matsala, to me kuma? Yanzu dai na lura, mama, wallahi ashe arziki na Allah ne. Mutum ba zai iya ma kansa arziki ba sai Allah ya ga dama. A lokacin nan suna wannan magana sai ga Fanta. Assalamu alaikum Fanta. Sai ta amsa Falmata. A Fanta, ke ce? Sannu, yanzu kika zo? Ta ce i. Zo, aiki ya buɗe baki. Ina sauran ma'aikatan? Ta ce ga sunan. Akwai ma'aikata yanzu tela a ƙarƙashinta ɗai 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 har guda 11, waɗanda suke kowane yana da diploma akan ɗinki, suna aiki a ƙarƙashin wa? A ƙarƙashin mai suna Falmata. Falmata tsohuwar matar wanda aka ce masa Alhaji Babaye mahaukaci, ita ce matarsa ta farko. A lokacin da ya samu taɓin hankali, a cikin wata 2 zuwa 3 uwarta ta kashe auren nata. Kuna tune? Suka zo suka sa kansu shiririta. Bayan shekara 5, in kuna tune, Babaye ya sami lafiya. Lokacin da suka ga arzikinsa ya dawo, sai suka bi boka da malamai, wai ta ko da wani hali sai ya maido ta. Sun bi ta laluma yaƙi, sai suka ƙi yadda da Allah. Allahu akbar. A nan suka faɗa wani tarko, kuma suka samu cikakka, uwar da ɗiyar kowace sai da ta ciki, kuma suka haife su, suka yi ƙoƙarin kashe su. A ƙarshe kowace sai da aka kama ta aka kai ta gidan yari. Yanzu sun dawo suna nan tare da 'ya'yan. Abin da dai aka yi gudun ya faru. Masu sauraronmu, shi ne 'yan iya magana na cewa, shi dai da goyon rawa wai ƙara ƙin tashi. A nan ne za mu dakata. Idan Allah ya sa mana da rai a gobe, za ku ji ci gaban wannan littafi. Abubuwan da za su faruwa a cikinsa suna da yawa, amma dai za mu yi ƙoƙari mu matse shi, mu yi abin da ake ce masa résumé don kawo ƙarshen wannan littafi, saboda muna da littattafai sababe full waɗanda suke jiranmu zuwa mu karanta su a cikin al'umma. Amma ku sani, duk labarinmu a yanzu da zai zo yana ɗauke da saƙonni ne, ko dai a yi amfani da su ko kar a yi, sunansa dai saƙo. Na tabbatar masu sauraronmu miliyoyi ne daga ciki, da yawansu sun shaida mana sun ɗauki saƙonnin da muka aika kuma suna amfani da su, kuma sun ci riba, sun ga nasara, kuma rayuwarsu tana cikin jin daɗi. Sannan waɗanda ba su da kyau suna watsi da su, don shirinmu tamkar matankaɗi ne da marairayi, a tankaɗe a hidda gurori. Masu sauraronmu, ina muku godiya da kuke tare da ni a kowane lokaci. Saƙonninku da nake samu, ban iya sanin godiyar da zan yi muku ba. Addu'ar da kuke muna, Allah shi biya, ya haɗa mu a gidan aljanna Firdausu tare da annabin rahama. Godiya nake, godiyar mata gode. Waɗanda suke ba da gudunmuwarsu ko taimako a kaina, Allah ya saka ka muku da alkhairi. Babu abin da zan iya ce muku sai so da ƙauna zuwa a gare ku. Amma ina isar da gaisuwa ta zuwa ga